أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin tarbiyya. Shine mutum ya ga yana faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Ina ga a wasu bidiyo da muka wuce da can mun fassara mafarkin, watan kaman zagaye ɗakin Ka'aba kamar shine ɗawafi. Wannan kuma yana magana akan ita kanta talbiya ɗin. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa ƙarshen abin da ake faɗi. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi ya faɗa a cikin littafin Sitadiru, mujalladi na farko, shafi na 49, a babu ta'i, a babi da yake magana akan harfin ta'i. Yake cewa duk wanda ya ga yana yin talbiya a cikin mafarkinsa, to haƙiƙa za a ɗaukake masa dukkan wata damuwa da ya kamata ya kai ƙara a kanta. Kuma lallai haƙiƙa a cikin lamarinsa akwai ƙissoshi da abubuwa na lura da za a samu a cikin aƙiba, watan tarihinsa. Kuma haƙiƙa mai yiwuwa zai samu labarurruka masu daɗi da su shigo masa. Idan mutum ya ga yana talbiya a zamanin aikin haji, zai samu aikin haji ne, kuma zai ainihin samu rinjaye a kan maƙiyansa. Duk wanda ya ga yana talbiya, haƙiƙa zai zama mai amana, ma'abuci addini, kuma mai ba mutane haƙƙinsu da suka bashi na amana, mai janyo alkhairi ga rayuwarsa ga mutane. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.